Ke. Ok. Na aje kifin jiya in ɗauko bokiti in dawo. Ok, kifin shekaran jiya ma ke kika sace min kenan.
Ban gane kifin shekaran jiya. Duk kawai ka kama mutum yau sai kai tunanin shi yake maka kullum?
Wa ya ce ki ɗauka? To naki ne da zaki ɗauka min kifi?
So nake na ga yana motsi ne in je in shaƙe shi ya mutu. Na dama da abunka.
Kamar ya ki shaƙe shi?
To ai na ga yana motsi ne.
To ina ruwanki, naki ne? Kai kika aje? Ina ganin ki fa kina sanda fa.
Ba son ɗa na yi ba ni, ko a gaban ka zan iya zuwa in ɗauki kifin nan kai ta ruwa. Kar ka dinga kashe kifaye.
Ki kai ta ruwa kamar ya?
Jiya fa sanda ka kashe kifi.
A'a, in siyo abu zan yi farfesu, ina ruwanki da ni? Na rantse da Allah, na rantse da Allah hukuma ce za ta raba mu. Wato ke ke mun sata kifi kenan. Sai kan je ma ke Hukuma.
Me za su raba mu? To su raba mu don girman Allah, hukuma su raba mu.
Ke? Ke? Iskanci na fi ki, na rantse da Allah in ban miki shegen duka a nan ba Allah tsine mu a kan kifi na.
Na rantse na fi ka iskanci ne.
Me? Wuka?
Kai ƙaramin ɗan iska ne wallahi.
Yanzu dan Allah.
Tunda baka iya kwata a hannun mutum.
Eh. Haka kike dama?
Na fi wuce ma haka, sai ka yi ƙoƙarin taɓa kifin nan ta kama.
Ni da abuna?
Eh.
Haka kuke cewa shugabanni ba su da adalci kaza kaza kaza, kuma a ce barayin kanku ne.
Eh, kai kuma makasa kamar ɗan uwansu ne kai, ai makasa.
Makasin me?
Makashi gashi nan kashe dabbobi kuke yi?
A kifi ne fa.
A kifin shi bai da uwa da uba ne?
Haka kuke cewa gwamnati ba ta muku adalci, ke ba kanki sata kike yi.
Su ma barayin ne, barayi ne.
Ban.
Ba zan bayar ba.
Ban. Ki ban kayana na ce.
Wanda nawa kifin nan ƙaramin aiki na maka wallahi.
Kawo. Oi.
Zuƙunƙuna wuƙa a ciki.
Ki ban kifi na. Ki ba da kifi. Kifi na.
Gaisuwa da fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Kamar yadda kuka sani, yau ma muna tare da magunguna masu kyau, shahararrun magunguna da muka saba kawo muku a kullum. Shine muna da maganin basir, sanyi, ƙarfin maza, typhoid, malaria, ciwon hawan jini, ciwon suga. Sannan akwai maganin da ya shafi mata, wato maganin ni'ima. Sannan muna da magungunan da suke hana haihuwa, magunguna da su muna da su masu tarin yawa. Duk mai buƙatar wannan maganin zai kira lambar da ke cikin wannan bidiyon. Sannan idan ba siyan magani za ka yi ba, kar ka taɓa mana magana a WhatsApp ko kuma ka kirawo mu. Muna tura maganin mu a duk faɗin duniya, a duk inda mutum yake ana tura magani. Mun gode. Sannan kuma sai ka tura kuɗi za mu tura ma magani.